Bayan tsawon zamani da aka shuɗe, shahararren mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa na bayyana motocin alfarma a dukkanin wani shirye-shiryen shi da kuma bidiyon da yake yi a cikin manhajar TikTok. Yanzu dai an samu canji, domin kuwa shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara shine kan gaba da mallakar motocin alfarma, wanda a halin yanzu babu wani mawaƙi na Hausa da ya kama kafarsa. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a mawaƙan Hausa na arewacin Najeriya, Naziru Sarkin Waƙa ne kan gaba da mallakan manya-manyan motoci na alfarma, wanda ya rinka nuna su farare tas a cikin wasu bidiyo kan nashi, musamman a kafafen sada zumunta. Naziru Sarkin Waƙa dai ya share tsawon zamani babu wani mawaƙi da ya kai shi a hawan motoci masu alfarma kuma masu tsada. Sai dai ta wannan ɓangare, a wannan shekara da muke ciki an canje shi daga wannan kujerar ta hawan motoci masu tsada. Sanin kowa ne Naziru Sarkin Waƙa ya yi amfani da wayoyin hannu masu tsada da kuma motoci masu tsada, haɗi da gida ma mai tsada, wanda a halin yanzu shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya masa obatakin, ma'ana ya ci gabansa ta ɓangaren mallakan manya-manyan motoci na alfarma irin wa'annan. Yanzu haka dai shahararren mawaƙin na siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara shine ke jan tawagar mawaƙa a Najeriya ta ɓangaren fita ta alfarma, musamman ta ɓangaren motoci. Mawaƙin da ya samu sa'an mallakan manya-manyan motoci ne a cikin waɗannan shekarun da muke ciki tun daga 2023, ma'ana shekara ta 2023 har zuwa yanzu ta 2024 da take kan shuɗewa. Yanzu haka dai masana da ƙididdiga sun ƙididdiga cewa babu wani mawaƙi mai waƙa da kalmar Hausa da yake a arewacin Najeriya wanda ya mallaki gangama-gangaman motocin Alhaji Dauda Kahutu Rarara na alfarma, wanda ke nuna ma cewa idan mutum lokacinsa ya zo babu wanda ya isa ya hana shi. Amma fa ta ɓangaren mabiya Naziru Sarkin Waƙa ba su yarda da wannan ba, duk da yake wasunsu sun fahimta, wasu kuma sun ɗauka cewa Naziru Sarkin Waƙa bai yi niyyar mallakar wasu ganga-gangan motoci ba ne saɓanin waɗanda yake da su a baya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna masa subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.